الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ma'abocin ni'ima da falala, da ya ba mu damar sake haɗuwa a masallacin Anas bin Malik domin ci gaba da karatun Umdatul Fiqh na Ibn Qudama, Allah ya rahama a gare shi. A yau 18 ga watan Rabi'un al-Awwal, shekara 1442 bayan hijira, 4 ga watan Nuwamba, shekara ta 2020 miladiya, darasi na 147. Za ku ɗan ga canji, mun sa mai karatu ya koma sama saboda umarni ne muka samu daga darakta na Sunna TV. Ya ce haka yake so ya gani, yadda ya so kuwa dole haka za mu yi. Sannan kuma ya ce a daina zama a baya saboda wani lokacin ana haska waɗanda suke baya suna ɗauke hankalin wanda yake kallo. Wannan dai duka mun bi umarni. Za mu tashi a cikin babul hadana. Babul hadana ko alhidana zai karantar da mu yadda shari'ar musulunci ta ce dangane da yaro ƙarami ko kuma mai taɓin hankali da yake ƙarƙashin iyaye, sai iyayen suka rabu, ko dai mahaifin ya mutu ko suka rabu da mahaifiyar, wake da haƙƙin riƙe wannan yaro, ko wake da haƙƙin ci gaba da kula da wannan marar mai taɓin hankali duk da cewa ba yaro ba ne. An fahimta? Kun san ana yawan samun wannan rigimar. Idan aka rabu, shin wannan yaro idan uwar ta zo tafiya, tana zuwa za ta tafi tana cikin shayarwa ta aje yaron ta dangwalar da shi akan gado ta tafi abinta? Koko dolenta ne ta tafi da shi? Idan ta zo tafiya da shi, shi kuma uban yana so ya riƙe kayansa, musamman ma a ce yaron baya shan mama, ɗan shekara 2, 3, 4, 5. Ita tana so ɗanta ya zauna tare da ita, uban ma yana so ɗansa ya zauna tare da shi. Ɗan kuma na mutum biyu ne, ba nasa shi kaɗai ba, ba nata ita kaɗai ba. Wa ya fi cikan haƙƙi ya riƙe wannan yaron? Ana fahimta? Sannan idan har ita ta riga ta tafi da shi, mijin yana da damar da zai karɓo kayansa tunda an rabu. Wannan yana cikin abubuwa da suka damu al'umma da yawa, ana samun a rikice-rikice a kai a kotuna, ba a nan ba, kusan ko'ina a duniya ana samun wannan matsala. To menene hukuncin shari'ar musulunci akan wannan a fassalce? Shine abun da za mu ji bayani a cikin wannan babi da yardar Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المصنف رحمه الله: باب الحضانة. أحق الناس بالطفل أمه، ثم أمهاتها وإن علون، ثم الأب، ثم أمهاته، ثم الجد، ثم أمهاته، ثم الأخت من الأبوين، ثم الأخت من الأب، ثم الأخت من الأم، ثم الخالة، ثم العمة، ثم الأقرب فالأقرب من النساء، ثم عصباته الأقرب فالأقرب. ولا حضانة لرقيق ولا فاسق ولا امرأة مزوجة لأجنبي من الطفل، فإن زالت الموانع منهم عاد حقهم من الحضانة. وإذا بلغ الغلام 7 سنين خير بين أبويه، فكان عند من اختار منهما. وإذا بلغت الجارية 7 فأبوها أحق بها، وعلى الأب أن يسترضع لولده، إلا أن تشاء الأم أن ترضعه بأجر مثلها، فتكون أحق به من غيرها، سواء كانت في حبال الزوج أو مطلقة. فإن لم يكن له أب ولا مال فعلى ورثته أجر رضاعه على قدر ميراثهم منه.
Malam ya ce bismillahirrahmanirrahim, babul hadana. Wannan babi ne da zai yi bayani akan alhadana.
Wato renon yaro. Ahaqqun nasi bitifli ummuhu, wanda ya fi kowa cancanta ya riƙe yaro ita ce uwar yaron. Thumma ummahatuha, daga ita kuma sai uwayenta ita kanta, wa in alauna, duk yanda abin ya yi sama. Thumma abu, idan abin ya ƙwace ko an rasa daga ɓangaren ita uwa da uwayenta, sai kuma uba. Thumma ummahatuhu, sai uwayensa shi. Thumma aljaddu, daga shi kuma sai kaka. Thumma ummahatuhu, sai kuma uwayen shi kakan, kakan yaron kenan ko. Thumma al-ukhtu min al-abawain, idan ya ƙwace daga hannun waɗannan sai a je kan ‘yar uwa wadda aka haɗa uwa ɗai uba ɗai tsakaninta da yaron da za a shayar ɗin. Thumma al-ukhtu min al-ab, sai kuma yarsa wadda suka haɗa uba kaɗai. Thumma al-ukhtu min al-um, kafin a je kan ‘yar uwa wadda suka haɗa uwa kaɗai. Thumma al-khala, daga ita kuma sai innar yaron, ‘yar uwar uwarsa kenan. Thumma al'amma, daga ita in babu ita sai a je gwaggon yaron, ‘yar uwar mahaifin yaron. Thumma al'aqrabu fal aqrabu minan nisa, daga nan kuma sai wadda tafi kusa, wadda tafi kusa amma daga ɓangaren mata. Thumma asabatuhul aqrabu fal aqrab, daga nan ne in an rasa sai a zo asibansa maza kenan kusa, sai kuma wanda yake kusa da shi sai na gaba da shi. Wala hadanata li raqiqin, sai dai ka sani bawa baya da haƙƙin renon yaro, ba a baiwa bawa renon yaro. Wala fasik, haka kuma ba a bawa fasiki. Wala imra'atin muzawwajatin li ajnabiyyi tifl, haka kuma ba a baiwa matar da za ta auri mutumin da bai da dangantaka da wannan yaron. Matar da za ta auri wani mutum na gefe na nesa, to ba shi, ita ma matar aurenta ya sa ba ta da wannan haƙƙi, tunda za ta je ƙarƙashin wanda bai da alaƙa da yaron ne. Fa in zalatil mawani'u minhum, idan waɗannan abubuwan da suka hana waɗancan da aka faɗa cewa ba za a ba su ba, kamar fasiki, kamar bawa, kamar matar da ta yi aure, idan wannan shamakin da ya sa aka hana musun ya kauce, a'ada haqquhum min alhadana, to sai haƙƙinsu ya dawo na renon yaro. Wa idza balagha al-ghulamu 7 sinin, idan yaro ya girma har ya kai shekara 7, khuyyira baina abawai, to sai a bashi zaɓi tsakanin uba da uwa. Fakana inda man ikhtara minhuma, to sai ya zama wanda duk ya zaɓa daga cikinsu shine wanda zai riƙe shi. In ya zaɓi uwa, sai uwa ta ci gaba, tunda dama ita ta yi zuwa shekara 7. Idan ya zaɓi uba, sai uba ya karɓe shi, sai ya koma wurinsa. Ya nuna cewa baya jin daɗin wajen uwar kenan. Wa idza balagatil jariyatu sab'an, idan yarinya mace ta kai shekara 7, fa abuha ahaqqu biha, to ubanta shi ya fi cancanta da ita, ba maganan zaɓi. Idan namiji ne sai a bashi zaɓi, idan mace ce kawai ta koma wurin ubanta, in ji malam. Wa alal abi an yastardi'a liwaladihi, uba wajibi ne ya nemi wanda zai shayar masa da ɗansa idan ya rabu da uwar. Illa an tasha al'ummu an turdi'ahu, sai dai in uwar ita ta ga daman za ta shayar masa da ɗan, bi ajri mithliha, amma idan za a biya ta gwargwadon abin da ya dace da idan irin ta ce za ta shayar nawa za a biya ta, sai ita ma ta ci wannan kuɗin. Fatakunu ahaƙƙa bihi min ghairiha, sai ta zama ita tafi cancanta ta shayar da ɗan a biya ta sama da a biya wata ta nesa, sawa'un kanat fi hibali zauji aw mutallaqa, Sawa'un tana ƙarƙashin igiyar auren mijin ne ko kuma an rabu da ita, tana da daman ta ce a biya ta kuɗin shayarwa. In ji malam. Fa in lam yakul lahu ab, idan yaron nan bai da uba, wala malun, kuma uban bai mutu ya bar masa dukiya ba wadda da ita za a riƙe shi, fa ala warasatihi ajru radaihi, to dangoginsa waɗanda za su ci gadonsa inda zai mutu, su za su biya ladar shayar da shi, ala qadri mirathihim minhu, bisa gwargwadon abin da za su iya ci a gadon, gwargwadon kuɗin da za su kawo a shayar da yaron. An fahimta? Wannan babi yana karantar da mu alhadana. Abin da ake nufi da alhadana ko alhidana, kalma ce da aka ciro ta daga alhidun ko alhadun. Ma'anansa shine gefen jikin mutum, kamar gefen nan. Abin da yasa ake kiran abin da muke karantarwa na reno da wannan shine galibin yaro ƙarami ana riƙe shi a nan ne, a makale shi ta gefe ko ta dama ko ta hagu, galibi a nan yake. Haka ne? In ka gan shi ta gaba to temporary ne, in ka gan shi ta baya temporary ne, amma galibi in dai an ɗauke shi to ya fi yawan zama gefe da gefe, shi yasa ake ce alhadana. An fahimta? To amma asalin abin da ake nufi da alhadana shine hifzu man la yastaqirru bi umurihi wa tarbiyatuhu bima yuslihuhu. Shine wato a kiyaye, a ɗauki nauyin kiyaye duk wanda ba zai iya ɗaukan nauyin al'amuransa ba, ba zai iya kula da kansa ba, bai san me zai cutar da shi ba, me zai amfanar da shi. To sai a yi masa amfanin don in an bar shi ba zai yi abun amfani don kansa ba. Sai a riƙa tsare masa cutar don in an bar shi ba zai iya kare kansa daga cuta ba, kuma zai iya kai kansa ga abin da zai cutar da shi. To wannan abin shi ake ce alhadana. Don haka ba kowa ake masa ba, sai ko dai ɗan ƙaramin yaro ko wanda yake kamar ƙaramin yaro. Kamar wa kenan? Kamar mahaukaci. Kaga mai taɓuwan hankali shi ma kamar yaro ƙarami ne, ba bambanci. Tunda dama idan an haifi yaro yana da ɗan hankali nasa daidai gwargwadon da aka haife shi da shi, kawai na iya gane cewa yana raye ne, ya iya yin kuka in ya ji abin da ba daɗi, ya yi waye da haka da haka, ƙwaƙwalwar tana ƙaruwa har ya zama an sa masa bakin nono, ya iya gane cewa zai sha, ya iya gane in ya ƙoshi ya bari. Irin wannan hankalin yana ɗan ƙara ƙaruwa har ya iya fara gane, wato ya fara gane mahaifiyarsa, ya gane. Amma a lokacin da yake wannan ƙaramin, hankalinsa bai kai yadda zai iya gane me zai cutar da shi ba. Shi yasa in ya ga wuta zai iya kamawa, in ya ga wuƙa zai kama yayi wasa. Inda za a bar abu ba a kashe ba na lantarki zai iya taɓawa ya kashe shi. Kaga bai da hankali. An gane? To dole ne a samu wanda zai kula da shi saboda kiyaye wannan, kar ya je ya faɗa ga abin da zai cutar da shi. Sannan kuma yana son abu mai amfani amma bai san yadda zai nema ba. In yana jin yunwa, ta ya zai samu abincin da zai ci? Bai san ina zai je ɗauka ba. Zai iya ɗaukan abincin da ya lalace ya ci, zai ɗaukan wanda ya zuba a ƙasa, amma baya da hankali. To dole a samu wanda zai masa wannan, ya bashi abin amfani, ya tsare shi daga abin da in yana jin bacci yaushe zai kwanta, kuma a ina zai kwanta, me ya kamata, wani irin kaya ya kamata ya sa in zai kwanta da kuma in ya tashi, duk irin wannan, ya tsaftace jikinsa, ya tsaftace najasa, duk wannan bai sani ba. To da yaro da wanda yake ma'anar yaro, wa ya fi cancanta ya kula da shi a nan? Shine wannan babi da muke karantawa. An fahimta? Amma duk wanda ya girma ya zama zai iya yi wa kansa wannan, to ba a kansa ake magana ba. Wanda ya kai wanda zai iya gane me zai cutar da shi don ya guje shi, menene zai masa amfani don ya nema, sannan ya yi abin kuma da kansa. Wannan shine mutum ya zama ya qumu bi umurihi, zai iya tsayawa akan yastaqirru bi amrihi, zai iya tsayawa akan al'amarinsa shi da kansa ba sai an taya masa ba. To kun san asali a musulunci idan aka haifi yaro, haƙƙin hadanarsa yana kan uwa da uban ne duka tare. Yana kan wa? Uwa da uba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk abin da ya shafi yaro yana ƙarami a rinka shawari tsakanin uwa da uba.
Allah ce fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. Idan aka zo yayen yaro, kaga shayarwa sama masa amfani ne, yaye bai kai shayarwar amfani ba. Amma Allah ya ce in an zo a yi shawara, to ballantana kuma ba abin da ya fi shi muhimmanci. Duk wani abu uba yana da haƙƙi, uwa ma tana da haƙƙi. Wannan na faɗa ne saboda iyaye da yawa, musamman maza, ba su gane cewa akwai haƙƙin hadana a kansu ba idan matar tana ƙarƙashinsu kuma ɗan yana nan. Yanzu uba yana kwance a kan gado, sai ji yaro yana kuka, uwar bata nan, sai ɗauka ba haƙƙinsa ba ne je ɗaga yaron a cikin, kar ya je ya taɓa wuta, sai ɗauka wannan uwar ce, sai ta faɗa. Kuna fahimta? Ba haƙƙinsa ba ne idan yaro yana da najasa kuma uwar bata na, wannan ba haƙƙinsa ba ne. Shi wannan baya cikin aikinsa, shi aikinsa yiwo cefa ne. Ana fahimta? Sannan uwar yanzu bata da lafiya, yaron za a bashi kunu ya sha. Wa zai bashi? Uwar bata da lafiya ko bata nan. Shi wannan yaron shi bai da haƙƙi, shi bai da haƙƙi tunda uwar bata nan. Don haka ko da ya je ya nemo wata mata ko kuma yaron ya mutu a haka. Ko kuma ko da magani ne ba da za a ɗauka a ba yaro, lokacin bayar da magani yayi, uba sai ce wannan ba aikinsa ba ne, Allah bai ɗora masa ba, nasa shine je nemo abinci ya kawo. Ba haka ba ne a musulunci. Haqqul hadanati alal walidaini ma'an. Haƙƙin hadana na uwa da uba ne idan suna nan tare. Ana magana akan ɗaya ya yi rinjaye ne idan an rabu. Jama'a ana fahimta? To amma idan ana nan kuma uwar tana nan, to kula da waɗannan abubuwan wajibin uwa ne, shine al'asul. Kada wannan magana da na faɗa ta sa wata matar ta ce to na ji an ce haƙƙin ma duka da ni da kai ne, da ka yau ba zan masa wanka ba, kai za ka masa, in ya kashi kai za ka wanke. A'a, ko ni da nake maganar ba na wanke kashin yaro. Don haka ba abin da ake nufi shine, a'a, ina nufi inda ya zama dole uwar bata nan, saboda dukan ku tare za ku yi. Amma in ya zama na cewa uwar bata nan ko ta gaji ko bata da lafiya, kun san dai irin waɗannan laluran, to mutum wani zaka iya gani za a iya barin yaron har yaron ya shiga wani yanayi. An fahimta? Ya ga yaron zai je ya shiga wani abu na abin nan, sai ta faɗa cewa ina uwar, ya sa ta girki, ya sa ta kai ruwan wanka, ya sa ta shimfiɗin gado, ya sa ta shara, ya sa ta wanke-wanke, ya sa ta wane ne, ga yaro kuma a daidai lokacin ya ɗan yi haka, ya zo ya fita waje, ya je wajen mota. Kaga wannan kuma ai shi ya kamata ya je ya shigo da shi, ba zai zo kuma yana ta faɗa wannan abun da ya taru mata. Don duk iya uwar da kaga ta bar ɗanta ya je ya shiga cuta, wallahi ya fi ƙarfinta ne. Ba uwar da sakaci zalla zai sa ta ta bar yaro har ya je shiga cikin cuta, duk da cewa akwai bambanci tsakanin mata wajen hankalin me ya kamata ta yi, amma ba za ka ce zallan conscience ɗinta ne ba ta cewa ta bar shi ya je shiga ko don saboda mugunta. Uwa ba za ta taɓa iya yin haka ba. To ya kamata uba ya gane shi ma akwai haƙƙi da malamai suka ce nasa a cikin babin hazana. Ana fahimta? Haƙƙi yana zama na mutum ɗaya ne idan an rabu, amma in dai ana tare akwai inda uba zai, akwai inda uwa za ta yi. An fahimci wannan? To asalin wannan babi da muke karantawa akwai hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wanda su suka tabbatar da shi. Na farko shine hadisin Albara ibn Azib, cewa ana zaune wurin manzan Allah sallallahu alaihi sai wata mace ta zo. Ta ce ya Rasulallah, a hadisin Abdullah Ibn Umar, hadisi ne na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, sai ga wata mata ta zo ta ce ya Rasulallah, wannan ɗan da kake gani ɗin nan ɗana ne, ni na sha wahalar riƙe shi a ciki na wata 9, ubansa bai san shi ba sai da na gama wahala na haife shi kafin ya gan shi. Sannan kuma nono na ya rinka sha a jikina, ya rayu kuma a jikina ya rinka shan abu har ya zama mutum. Sannan kuma wannan yaro a jikina ya girma, kullum ina wahalarsa, tun bai da nauyi har ya zo ya nauyi, duk kullum ni nake riƙe da shi.
Yanzu kuma ni na gama wahalar daɗin, kuma yanzu ya fara kai yanda zai zama mai daɗi, don har ya fara iya ɗebo ruwa, sai uban yana so ya ƙwace mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce anti ahaqqu bihi ma lam tankihi. Ke kika fi cancanta da wannan yaro matuƙar baki aure ba. An ji wannan? Kaga kes ɗin hadana tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an fara samu kenan tsakanin uba da uwa. Kuma galibi tsakani da Allah uba baya tashi irin wannan sai in ya ga yaron ya fara amfani. Lokacin da yaro yake ɗanye sharab ba zai magana zai karɓa ba, sai ya ga yaron baya shan mama kuma zai ɗan iya a ɗan sa masa kambas a fita da shi wasa, to a nan ne shi ma zai ce yanzu ɗansa ne. Amma lokacin da yake abu inda za ta tafi ta bar shi ma zai ce mahaukaciya ce ta bar mun yaro, ya zan yi da shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga farko har zuwa lokacin da zai zama mai hankalin kansa, ke kika fi cancanta ki riƙe shi, amma matuƙar baki aure ba, baki auri wani daban ba. An ji wannan? Sannan akwai kuma waɗansu hadisan da daga baya za mu zo mu ji, kamar hadisin da ya nuna zaɓi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba yaro. Yaron yanzu ya fara girma, sai aka fara rigima tsakanin uwar ce ko uban. Sai Annabi ya ce uban ya tsaya a can, uwar ta tsaya a can. Aka bar yaro a tsakiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudh bi yadi ayyihi ma shi'ta, je ka riƙe hannun wanda ka ga dama. Uban ya miƙa hannu, uwar ma ta miƙa hannu. Ya duba, uwar ta musulunta, uban ko bai musulunta ba. Sai manzon Allah ya ce Allahumma hdihi, Allah ka shiryar da shi. Da zai bi ubansa, saboda da a wurin uban yake, kuma ya fara jin daɗin uban. Sai Annabi ya ce Allah ka shiryar da shi, sai ya koma sai je kama uwar, ita ce musulma. An gane wannan? To duk dai wannan yana nuna maka yadda rigima tun dama ana iya samu tsakanin uwa da uba akan waye kamata kowa ya fi cancanta ya riƙe yaro. To malam ya yi bayani akan wadda ta fi cancanta, ita ce uwa. Uwa ita ce ta fi cancanta da renon yaro matuƙar yaro yana ƙarami. Wannan kan malamai duk sun yi ittifaƙi akai, ba wanda ya saɓani ana. Inda saɓanin yake shine bayan uwa sai wa. Sannan inda saɓani yake shine yaushe uwar take iya rasa nata haƙƙin. Amma asali babu wani malami da ya ce ana rabuwa tsakanin miji da mata, yaro yana ƙarami ko ana shayar da shi ko yana shekara 2, 3, 4 a ce a ba uba. Ba wani malamin da ya faɗi wannan, sai dai in uwar ce haƙƙinta ta sarayar da shi saboda wata matsala daga gare ta. Amma kana rabuwa da uwar yaro, to kar ma ka fara tunanin wannan yaron a hannunka zai zama. Malamai su fara tattauna cewa ya halatta a baka yaron sai yaron ya kai shekara 7 ko 6 mafi karanci a wurin wasu malaman. Amma ba wani malamin da ya ce a baka yaro yana ƙasa da shekara 6. Shekara 6 kaga ya kai shiga firamare kenan. Ana fahimta? Sai dai in uwar ta yi abin da zai iya sa a ƙwace mata. Amma in ba haka ba, to uwa ita ce, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anti ahaqqu bihi, ke kika fi cancanta da wannan yaro malam tanki matuƙar baki aure ba. Kaga sai nuna akwai condition, in bata cika ba ne to sai a ƙwace mata, amma in dai ta cika to ita ce tafi cancanta. An fahimci wannan? Duk mutumin da ya saki mace ko kuma ya mutu ‘yan uwansa suka ƙwace yaron, alhali yaro yana ƙarami, alhali uwar ba ta yi laifin da ya sa ta rasa wannan haƙƙin ba, ba kuma ta gaza ba ko iyayenta sun gaza, to ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya cuci wannan uwar. A ranar kiyama sai ya yi shari'a da ita. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce anti ahaqqu bihi, ranar kiyama kuma rana ce ta wato hukunci tsakanin zawul huquq, masu haƙƙi wanda aka hana su haƙƙinsu. Don haka duk wanda ya ƙwace wa uwa wannan haƙƙin, wallahi sai ya shari'a da ita gaban manzan gaban Allah a ranar kiyama. Don haka ba karaman magana ba ce Annabi ya yanke hukunci ce anti ahaqqu bihi, kar kai wasa da wannan. Baka jin daɗin ta ita kun yi faɗa wane wane, wannan duk ba shi ba ne. Manzan Allah yanke hukunci kawai ka bi. Sai dai in akwai matsala, wannan kuma za mu zo mu ji daga baya. Amma ba wata matsala, ka barta da yaronta. An fahimci wannan hukuncin? Abin da yasa nake ta maimaita wannan shine mun saba a al'ada cewa mace ba ta ma tunanin cewa tana da wani haƙƙin ɗa in dai ta rabu da miji, kawai za ta bar masa ɗansa ne in dai ta gama shayarwa, ta gama nata aikin. Wata daga wannan lokacin ma za a hana ta, ba za ta sake ganin yaron ba sai in yaron ya yi hankali ya balaga shi ya nemi uwarsa. In yana so ya je ma uban ba zai bar shi dama ya je ba, ko ita tana so ta zo ta gani ba za a bata dama ba.
Kaga wannan kuma ba zaluncin da ya wuce wannan. Ta sha wahala ta riƙe shi. Nan duk baka ce naka ba ne, a yi transfer a baka kayanka. Lokacin da take shayar da shi duk baka ce a baka kayanka ka shayar da shi, in zaka iya ka bashi bango ya sha, duk baka yi wannan ba. Sai yanzu ne da kaga ta gama nata amfanin sai ka ƙwace. Wallahi kwa yi shari'a da ita gaban Allah. Haka hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wasa da shi. In kai haka ba ka mata gata ko kai wane ne ba ne, ka bi Allah ne, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ba don ta ba, ba za ka samu wannan dan ba. To bayan wato malam ya yi magana akan tartibin su waye sai waye sai waye, wanda za mu zo mu ji tafsiri akai, sai kuma malam ya yi magana akan abin da zai iya sa a hana mace ko kuma wani wanda ya cancanta a hana shi riƙe yaro. Shine ya zama akwai bauta a kansa, ko kuma fasiki ne ko fasika. Wannan yana ɗaya daga ciki, akwai sauran sharuɗan. Haka kuma idan mace ta yi aure, to ba ta da haƙƙin ta ɗauki ɗanka ta kai gidan wani, saboda dalili biyu. Na farko, akwai haƙƙin ka kai na cewa ɗanka sai dai ya zauna ƙarƙashin wilayar wanda ka yarda. In ta koma gidansa, to zai zama ƙarƙashin wilayar wancan, domin ita ma tana ƙarƙashin wilayar wani ne. To kuma tunda kai ne waliyin yaron, to bai kamata a ƙwace maka walitakanka zuwa wani wanda kai baka yarda ba. Dalili na biyu shine idan ta je wajen wanda bai da maslaha da ɗan, kamar misali a ce ba dangin ɗan ba ne, ba dangin shi mijin ba ne. Yanzu idan ya mutu ne sai ƙaninsa ya aure ta, kaga wannan ba matsala, ko wansa, ko ya sake ta, an fahimta, sai aka samu abin nan, sai ɗan baffansa kuma ya zo ya aure ta, wace ya sake shi? Shikenan sai a ɗauko ta. Ko kuma baffan ma gaba ɗaya ce wannan yaron na ga ba zai iya ba ne, sai ya zo ya aura. Ai ya halatta in ka sake baffan ka ya aura. To kaga wannan zai iya riƙe yaron tunda shi ma yana da maslaha a kai, ma yana da maslaha a kanka, ballantana ɗan. An gane wannan? To amma idan ajinabi ne wanda bai da dangantaka da ɗan, to ba za a yarda ya riƙe ɗan ba, sai dai in shi ne ya ce ya yarda zai yi, sannan kuma uban ya yarda. Amma in ba ka ba, za a kai wa mutum ɗansa gidan wani ba. Sannan malam ya ce duk wanda yake da haƙƙi amma wani shamaki ya hana shi cin haƙƙin, idan shamakin nan ya kau, to haƙƙinsa ya dawo. Kamar ita ta yi aure, an ɗaura aure, sai aka ce za a ƙwace yaro fa kafin ki tare. Sai ta ce a ita ta fi son yaron ta, sai ta ce wa mijin ya haƙura, sai aka raba auren, to za ta ci gaba da riƙe yaron. Ana fahimta? Ko kuma ta yi auren ta tare, sai aka ƙwace yaron, sai ta ce kai ita ba gaskiya ɗan ya fi mata, sai ta rabu da mijin sai ta dawo, to sai a sake dawo mata da ɗanta. Kuna fahimta? Shine magana da yake cewa ba wai daga an ƙwace shikenan ya tafi har abada ba, a'a, matuƙar wanda haƙƙin nasa ya kau, haƙƙin ya dawo, to shi kuma zai iya sake dawo ya ci gaba da cin moriyar haƙƙinsa. Sannan malam ya yi magana akan zuwa yaushe ne wannan haƙƙi yake ci. Shine ya faɗa a masaban Hanabila shekara 7 ne. Uwa tana da wannan damar zuwa shekara 7, ko kuma duk wanda aka ba shi haƙƙin zuwa shekara 7, daga baya sai yaro ya koma wurin ubansa. An fahimta ko? Ya sa akan miji da mace duka ɗaya ne, amma akan mace dole ne kawai inda ya kai. Sai dai yaro namiji za a iya ba shi zaɓi idan aka ga kamar ya fi son gidan uwar, to sai a ce da gidan su mahaifiyarka da gidan mahaifinka wanne ka zaɓa? An fahimta? Nan sun faɗa saboda dalilin wannan hadisin ne. A nan gaba za mu zo mu ci ƙarin bayani na malamai a kai. Sannan malam ya ɓaro wani abu na mazhabar Hanabila a nan da ya ce uwa za ta shayar da yaronta in ta yarda, in ba ta yarda ba kuma a biya ta, sawa'un tana gidanka ko ba ta gidanka. Wannan shine mazhabar Hanabila. Sun dogara ne da cewa wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Sai suka ce ya nuna cewa ba dole ba ne uwa ta shayar da yaro, in ta ga dama za ta shayar sai ta shayar, in ba ta ga dama ba Sai ta ce ka je ka nemo mai haya ta shayar maka ko ka sayo madara. An fahimta? To wasu malamai kuma suka ce a'a, wadda kuma shine maganar jumhurin malamai, cewa wannan zancen cewa ta shayar kuma a biya ta, ko kuma a saiwa yaron madara ta ƙi shayarwa in aka ƙi biyanta, ko kuma ta ce ita nononta ma ba ma za ta sayar ba kuma ba za ta bayar kyauta ba, tunda ka riga ka sake ta za ta yi tattalinsa ne, zai mata amfani a gidan miji, a gidan wani mijin, haka ba za ta bari yaro ya bata mata ba, sai ta gyara kayanta, yaro kuma ka sai masa madara. Wannan kan dukkan malamai sun ce ya tabbata idan dai rabuwa aure aka yi, in ba ta ƙarƙashin ka to ba dole ta shayar maka yaro ba. Ana fahimta? Abin da ya ja wannan shine, shin asali haƙƙin shayarwa yana daidai da haƙƙin ciyarwa ne, ko kuma shayarwa daban ciyarwa daban? Yanzu idan aka haifi yaro, kuna fahimta? Wa yake da haƙƙin ya ciyar da yaron? Uba, tun da Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, dole ne mutum ya ciyar da uwar ma da za ta shayar, wa kiswatuhunna bil ma'ruf. To sai suka ce yaronka idan an haifa maka dole kai za ka ɗauki nauyin ciyar da shi. Ana ganewa? Sai suka ce to uwar ma in ta zo shayarwa Allah ya ce rizquhunna, a ba su, wato a ɗauki kulawa da su. To wannan sai sa sai suka ce kaga ai ayar tana magana akan wanda ba a rabu ba ne, wal walidatu yurdi'ina auladahunna haulaini kamilain liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ana magana akan miji da mata suna zaune tare ne, ba wadda aka rabu ba. To idan suna zaune tare, Allah ya ce uban yaron wanda aka haifa wa yaron shi zai ci gaba da ciyar da ita, ya shayar da ita, bayan Allah ce ita kuma ta shayar da yaron zuwa wannan. Sai aka ce ashe haƙƙin na uban ne. To tunda haƙƙin na uban ne, to sai in ta yarda ita kuma ta ba da nonon ta ta shayar, shi kuma sai ya ba da abincin da za ta ci don nonon ya zo. Ana fahimta? Idan ta ce ita ba za ta shayar da yaro ba, in ji waɗannan malaman, to sai dai a ba ta abinci na ciyarwa ba na dalilin yaron ba, tunda ta ce ba za ta shayar ba, sai dai a ba ta na ita da sunan aure. Kuna fahimta? Saboda maganar abincin yaro daban, maganar ciyarwa ta aure kuma daban. Ciyarwa ta aure tana ƙarewa idan ka rabu da mace saki uku, ko kai ka mutu, ko kuma sakin da ba uku ba amma aka gama idda, ai ciyarwa ta ƙare. Amma idan akwai ciki, ai za a ci gaba har sai lokacin da aka haifi cikin, kana ciyar da ita don cikin. Sannan idan akwai yaro, za ka ci gaba da biyan kuɗin shayarwan yaron. In tana cin abinci, ka bata kuɗin da za ta ci abinci. A in yaro yana shan mama, ka bata kuɗin da za ta ci abincin da zai sa ruwan mama ya zo. Idan kuma ta yaye shi, sai ka bada kuɗin abincin yaron, amma ita ba za ka bada kuɗin ta ba nata, tunda yanzu ita ba matarka ba ce. Amma dole ka riƙa riƙe yaronka ko yana ciki ko bayan an haife shi ana shayar da shi. Jama'a an fahimta? Wannan dalilin shi yasa suka ce haƙƙin shayar da yaro ba na uwa ba ne kwata-kwata. Kana iya shayar da yaronka in ka ga dama, ka je ka ɗauko wata mata sai ka biya ta, ita uwa nata ta haifa maka ta haifa. Kana iya ka riƙa siyo madara ka ce kar a bashi mama. Kana iya kuma ku daidaita da ita in ta yarda sai ta shayar ko kyauta, tunda akwai karimci, ko kuma ta ce sai an biya ta. A wannan fahimtar kenan, shi yasa malam ya faɗa a nan kuka ji. Amma a mazhabar mu ta gida, wadda kuma gaskiya ita ce tafi dacewa, kamar da Shekul Islam bin Taimiyya ya ce, mata dole ne inda tana ƙarƙashin mijinta dole ta shayar da yaro. Kamar yadda wasu mazhabobi ke cewa ba dole bane mace ta yi girki a gidan miji.
In ta yi ta kyauta, amma in ba ta yi ba, miji sai dai ya je kasuwa ya je ya sayo abinci a dafe ya kawo, ta ci ta ƙoshi ta kwanta. Amma ba dole ba ne. To kaga wannan shi ma bai dace da yadda gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake da kuma sahabbai ba. Mata su suke girki, su suke yin aiki, kuma dole su ne su yi. Saboda in ka ce haka, ha, yanzu miji a matsayinsa na wanda Allah ya ce a yi wa biyayya, akwai wani abun da mace za ta masa ne sama da ta dafa masa abinci? Abin da za a ce in ta saba ta yi sabo da Allah ya ce kar a saba wa miji? Ai babu wani abin da ya wuce aikace aikacen gida. Don haka aikace aikace wanda mace za ta iya, dole ta ne ta yi. Aikace aikace masu wahala kamar wankin kayansa da guga, wannan ana iya cewa ba dole ta ba ne. Kamar sharar ƙofar gida, wannan za a ce ba nata ba ne. Amma tsaftace cikin gida da tsaftace kicin da tsaftace wato abin nan banɗaki da gyaran gado da waye, wannan mace ba za ta ce dole sai ya ɗauko mai aiki ba. In ya ɗauko fa biha wa ni'mat, in bai ɗauko ba wajibinta ne asali akan ta ta yi. Haka kuma shayar da yaronta. Ana fahimta? Saboda a gidan manzan Allah sallama yara haka aka sani iyayensu ke shayar da su. Sai dai in mutum yana so ya bi al'ada ta Larabawa kamar yadda ake yi a da, sai mutum ya ɗauko wasu, amma ba wai don wai ya zama wajibi ya haka ba. An gane ko? Don haka wannan maganar sai mu barta a nan, mu tsaya akan cewa uwa ita za ta shayar da yaronta. Amma idan an rabu, to wannan tana da damar da za ta ce ita ba za ta shayar kyauta ba, ko gaba ɗaya ba za ta ba da mamanta ba, sai shi ya sai, kuma wajibinsa ne a nan ya saya. An gane ko? To a nan kuma shine za mu je abu na gaba, shine yadda mutane ke yawan samun tankiya akan yarjejeniyar nawa ne ya kamata a bayar na abin da zai riƙe yaro. Tsakani da Allah, wannan ma maza da yawa wallahi suna yin kashi ana. Tsakani da Allah, yanzu in yaro yana gidanka kana tare da uwarsa, tsakani da Allah a wata nawa yake ci? Ka yi lissafin abincin da take ci a gidanka wanda da shi yaro yake samun ruwan mama. Ka yi lissafin sabulun wanka da sabulun wanki da man shafawa da sauran abubuwan da kake saya saboda yaron. Ka yi lissafin abubuwa na magani in yaro ya yi zazzaɓi, in yaro irin waɗannan abubuwa. Yanzu ba in ka riga ka rabu da ita ta tafi da yaron tana can, kar ka manta duk waɗannan abubuwan da inda tana gidanka za a riƙa tambayar ka yau da kullum. Yanzu in za a haɗa su a ce a wata guda, tsakani da Allah nawa kuke ba wa mata? Kaga ana ta rigima da mutum ba akan naira, ba ma sai na faɗi nawa ne kuɗin ba. Ya kamata tsakani da Allah ku yi adalci da Allah ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Dole ne mutum ya ɗauki nauyin matar akan abin da inda tana gidansa ne nawa ne kwatankwacin abin da zai ci. Yanzu tun da bata gidansa sai ka yi tunanin menene za ta ci yaron ya samu ruwan mama idan tana shayar da shi. Sannan kuma in ya zo ya fara cin abinci, menene abin da yake buƙata na yau da kullum? Duk irin wannan galibin aka riga aka saki mace akan barta ita ce za ta ɗauki nauyi. Kuma yana ɗaya daga cikin haƙoƙi da inda za ku mutu ta je ta ce wa Allah baka ba ta haƙƙi kaza ba, Allah zai iya sa a biya ta a can. To ko don kar a je ana rigima akan matar da dama mai yawa ba ta maka kirki ba shi yasa ka sake ta, kuma ka je a lahira kuma a je ana kwashe ladaka ana bata. Kar ka zalunce ta, duk wani haƙƙin da ka san an ɗora a kanka ka bata, sai a zauna lafiya. Zuwa yaushe ne in yaro ya riga ya hankalinsa shikenan. Allah ya sa mu dace. To mala ƙarshe ya ce idan yaro bai da uba, to amma uban ya mutu, to yaron nan daga cikin dukiyarsa na gado da shi za a riƙe shi. Idan kuma ya zama babu dukiyar, to ‘yan uwan uban ko ‘yan uwan yaron waɗanda da su za su gaje shi, inda yaron uban ya bar masa kuɗi sai ya mutu, su za su gada. To yanzu kuma da yaron shi kuma ke nema, su za su ɗauki nauyinsa su biya. An gane wannan? To waɗannan matsaloli bari mu ɗan yi bayanin su dalla-dalla, saboda duka abin da yake da alaƙa da babin hadana ya zama an fahimce shi. Da farko mun ji malam ya mana magana akan wato yadda ake jeranta haƙƙi. Mun ce na farko uwa ce. Dukkan malamai sun yi ittifaqi akan cewa uwa ita ce ta farko. Haka ne?
Sannan a mataki na biyu sun yi ittifaki akan cewa daga uwa sai uwarta, ita uwar, kaka kenan. Wannan duka masabobi guda hudun nan sun ce abin nan ahaqqun nasi bil hadanati al'ummu thumma ummuha, wadda tafi kowa cancanta da renon yaro idan an rabu da uwa da uba, to ita ce uwar. Daga ita kuma sai a je kan mahaifiyarta, ita ce waye kenan? Kakar yaron, tunda ita ma kamar uwar take. Ana nufi idan uwar aka rabu sai ta ɗauki yaron, sai ta zo za ta yi aure. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malam tankihi ba? Yanzu ita kaga tunda za ta yi aure haƙƙi ya tashi a kanta, to wa zai ɗauki yar ko ɗan? Ba kai ba, sai uwarta, sai yarinyar, sai ita uwar yaron sai ta bar yaron a hannun mahaifiyarta ita kanta. Kun gane magana? Yawwa, shine ma'anar abin da ake nufi da cewa daga ita sai wa. Idan ka rabu da mace akan ta yi ridda, kaga bayan da za ta yi ta riƙe maka yaro, ai za a ƙwace yaron. To tun da yanzu ta yi ridda, wa zai riƙe yaron? Ba kai za ka karɓa fa, sai a dubi mahaifiyarta ita, idan ita ta cika sharaɗin, ita musulma ce, shikenan ita wancan ta je ta kafircinta, ɗanka yana hannun wa? Musulma, ita ce uwar yaron, ai uwar yar. Ko kuma matarka tana fasikanci, kaga ba a yarda a bayar da hadana ga fasiki ko fasika ba. To ba wai daga kaji ta fara fasikanci sai kai ka ƙwace ba, sai a bawa uwarta. Ina fata kun fahimci karatun. Wannan dukkan malamai sun yi ittifaki, almadahibul arba'a. Yanzu in ba uwa, ba uwar uwa ta shi yaro da za a shayar, sai a je kanwa. Kuna ganewa? Daga nan ne aka fara saɓani. Masabar Imamu Abu Hanifa, shi abin da yake cewa daga an rasa uwar uwa sai a je kan 'yar uwar yaron. Ai yana da ya, ita kuma ta yi aure, ko kuma bazaura ce tana zaune a gida. An fahimta? Sai ya zamana mijinta da ta yi aure ya yarda cewa ta ɗauki yaro, sannan kuma ko kuma tana zaune a gida single ce, to sai a bata ita saboda ita yar yaron ce. Kuna fahimta ko? A madadin uban ya karɓe, sai ya ce wa babbar yarsa ki ɗauki wannan yaron, in ji mazhabar Abu Hanifa. Kuna fahimta? Bayan uwar uwa kenan. Sannan kuma abin nan, sannan sai a je alkhalat, ita ce yar uwar mahaifiyar yaron, mahaifiyar yaron. Imamu Malik, mazhabar Malikiya, ita kuma ta ce idan aka yi uwa ya rushe, aka je kaka uwar uwa ya rushe, to sai a je yar uwar uwar, kanwarta ko yarta ita mahaifiyar. Ne wannan magana tamun sosai, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhalatu bi manzilatil um. Kuma lokacin da aka kashe Hamza baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ana rigima akan wa zai ɗauki ɗansa. An fahimta? Sai ana rigima, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ai wadda ta fi cancanta, saboda bayan uwar yanzu ita ta zo za ta yi aure, wa zai karɓa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba ga yar uwarta ita matar ba, ai alkhalatu bi manzilatil um, ai innarka kan yar uwar mahaifiyarka, ai kamar mahaifiyarka take. An gane ko? To Malikiya daga kaka, saboda uwa sai aka je uwar uwa, to daga ita kuma fa sai a dawo kan yar uwar uwar, ita ce alkhala. To daga nan ne sai Malikiya kuma suka ce sai a je kuma ita waccan uwar uwa ɗin, ita kuma yar uwarta. Kaga wa kenan? Khalatul um. Wancan ai ummul um ce, shi dai yana ta zagawa tsakani. Amma masabar Shafi'iya suka ce daga kaka uwa to sai a dawo yar uwar uba, a sai a dawo uwar uba, daga uwar uwar sai a je ɓangaren uba, sai a je uwar uban. Kuna fahimta? Masabar Hanabila nan shine da muka ji shi kuma ya ce a fara da uwa, an gane? Idan aka rasa uwa sai a je uwar uwarwa, sai a je uwar uwa, idan aka rasa sai a dawo kanka kai uba.
Ai an ba su nasu tunda aka je uwa ta faɗi, uwarta ta faɗi, to kuma yaushe za a sake zuwa danginta a dawo kuma maza su masu gwada, sai a baka kai kanka. Idan kai ba za ka iya ba ko ba za ka samu zama ka kula da yaro ba, sai a ba uwarka kai. Sai an gama da danginka fa, su goggo, yar uwarka, su waye, kafin sai a koma yar uwar shi yaron a matsabar Hanabila kamar yadda ko gani. To in ka tara wannan, wanne ne ya fi? Abin da ya fi kawai shine a dubi duka wannan a ga wanne ne ya fi maslaha wa ɗan, tunda duk abin da ake yin nan fa saboda ana nema wa yaron maslaha. Ana fahimta? Shi yasa muke da fahimtar cewa idan aka kai wa alkali wannan matsalar, na farko dai zai dubi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'um, uwa. Ana fara rigima akan za a ƙwace mata, alkali ya tsaya akan wannan tunda shine al'asul. Sai in uwa ta gaza saboda za ta yi aure, kaga ba ta isa kuma ta ce za ta fi da yaro ba, sai dai in uban ya yarda. Sannan kuma ita bata cancanta ba, tana da wani aikin banza, tana da waye, ko tana zaune inda ba tarbiya, ko akwai wata cuta da ake tsoro yaron zai kamu da ita, ko dai wani abu, sai a ce a ke kan ba za ki iya ba fa. Sai a dubi mahaifiyarta. In mahaifiyarta sun zama duka da ita da ita duk matsalar iri ɗaya ce, ana fahimta? To yanzu kuma kawai sai a dubi waye ya fi cancanta. Za ka iya samu akwai wata cikin 'yan uwan ita uwar, 'yan uwanta mata, wadda ta fi kowa cancanta, sai ya bata in ita ta yarda za ta karɓa. Za ka iya samu ɓangaren uwan gaba ɗaya ba wanda ya cancanta, kawai sai uba ya zo ya ɗauki 'yarsa. Ana fahimta? Za ka iya samu har ita kanta uwar ma ba tarbiya, ga wace ce, in aka bar wannan yaron ya tafi lalace, in aka bar yarinyar nan ta tafi za ta lalace, kuma a ce har shekara 7 lokacin ta riga ta yi hankali, ta fara ganin abubuwa na tsiya a can, to sai a ƙwace tun a farko, sai a ba uba idan an ga wanne ne ya fi maslaha. Wannan shi yasa alkali dole ya tsaya yi bincike sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa uwa idan ta cancanta ne, shi yasa ya ce anti a haqqu bihi ma lam tankihi. Don haka ke uwa, in kina so ki tsaya akan wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki zama mai mutunci ta yanda ko ina aka je za a ce kin cancanta, kuma ba abin da kika raga kika gaza a kai. Shi kuma uba sai ya ɗauki nauyin ciyarwa, ya riƙa bayar da supply ɗin abin kula da yarinya, yarinya kuma tana hannun uwa. Jama'a an fahimta? Amma in aka rasa, to a dawo inda ya fi cancanta, shine a dawo gidan uba idan gidan uba ne ya fi cancanta. Ko a gidan uban ma fa alkali sai ya tsaya ya duba wace ce ta fi cancanta. Akwai yar uban, akwai kanwar uban, akwai yar uwar uban, uwa ɗai uba ɗai, wanda duk malamai suna jeranta ita ya kamata. To amma akwai yar uwarsa wanda uwa ɗai kaɗai suka haɗa, ita kuma ta fi tausayi, ta fi kirki, sannan ta ɗan fi ɗan wani abu wanda za a kula da yaron. A yaro zai je zauna haka kawai ba komi ne busasshe, wannan za ta kula, kuma ga tarbiya, kuma ga makarantar islamiyya, sai a ce to wannan a bata, a bar uwa ɗai uba ɗai. Kuna fahimta? Inda za a fi kula da yaro inda ya kamata a yi, saboda duk abin da Annabi sallallahu alaihi yake hukunci zaka ga yana duba inda ya dace da yaron. Me yasa da aka zo tsakanin musulma da wadda ba musulmi ba, sai Annabi sallallahu alaihi ya juya aka koma ɓangaren musulunci? Kaga maslahan yaron yake dubawa, ba inda za a sakalta shi kawai ya ji daɗi ba. An gane? Sannan kuma matsala ta gaba ita ce sharuɗan da dole sai sun tabbata kafin ake bar wa mutum wannan haƙƙin. Sai mutum ya cika. Menene sharuɗan? Sharaɗi na farko shine mutum ya zama musulmi ne. Duk da cewa a masabar Shafi'iyya su sun ce ana iya, ko da a ce akwai bambancin addini, uwa ita ce tafi cancanta. Ko kuma masabar har a cikin Malikiya akwai masu wannan cewa uwa ita ce tafi cancanta akan wannan. To amma gaskiyar zance shine addini ya wuce komi. Kana barin yaro ya zauna a hannun wadda ba, a hannun uba da ba musulmi ba ma, ya za a kare? Ballantana uwa ba musulma ba. Kana ji za ta yi da 'ya'yanta su bi musulunci? Zai yi wahala, musamman in dai an rabu. In ka ga 'ya'yanka sun zama musulmi kana auren wadda ba musulma ba, to kuna tare ne kuma kafi ƙarfin gidan. Shi ma kuma addinin wani iri za a samu, irin wanda ake so? Sai dai a lallaba. To don haka gaskiya addini yana daga cikin sharuɗa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci akan yaro la'akari da maslahar yaron, ba kuma wata maslahar da ta wuce maslahar addini.
Kuma ba abin da addini ya fi kulawa da shi sama da me? Sama da addini shi kansa. Abu na biyu shine mutum ya zama mutumin kirki ne, nagarta. Shine mutum ya zama ba fasiki ba. Ba dole sai mutum ya kai matsayin ustazu ba, ko ita matar sai ya zama tana sa niqab. A'a, ya zama dai ba fasika ba ce kawai. Ana fahimta? Ita uwa ya zama ba fasika ba ce, ko kuma shi uba in shi ne ba gidan fasikai ba ne. In dai akwai fasikanci a gidan, to zai iya lalata wannan yaron. Sannan duk inda ake jin tsoron za a koya wa yaron wani abu na fasikanci, ko a gidan waye ne, a raba shi da gidan, ko gidan waye. An fahimta? Sannan sharaɗi na gaba shine zama yaron ana da tabbacin lafiyarsa. Idan ya zama na in an kai yaro akwai tsoron cewa zai kamu da wata cuta a gidan su wancan. Ai akwai irin gida da zaka samu suna da wani ciwo tsakanin yara wanda shi ma yaron zai kamu da shi. To a wannan lokacin sai a hana su wannan haƙƙin, saboda ba a riga an shigar da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in akwai cuta kar ka shiga, in kana ciki kar ka fita. Don haka yara suna irin wannan cututtukan ana ta yi, sai ya zama na an rabu. Yanzu za ta tafi da shi, sai ga in ta je za ta kamu, yaron zai iya kamuwa da cutar, to sai a ƙwace, sai a kai kan inda ba wannan ba. Don haka cuta tana iya sa a ƙwace wa mai haƙƙi haƙƙi. An fahimta ko? Sannan abu na gaba shine ya zama mutum yana nan, yana zaune. Idan ita uwa ko shi uba ne ya cancanta, amma zama bai zauna ba, ba zai zauna ya kula da yaron ba, kullum a hanya yake, ko ita kullum ma'aikaciya ce, kullum tana wurin aiki, ita ma sai a ƙwace, ba za a bata ba, saboda ana son wanda zai kula da yaron ne. Ana ganewa? Sannan abu na gaba shine alƙudratu, shine ya zama zai iya. Akwai uwar da zaka ga ga yaro amma wala bata iya riƙe yaro ba kwata kwata. Ɗanta ne ita ta haifa, kuma yaro ɗan shekara 2, amma in ka bar shi da ita, in ta zo masa horo sai ta iya sa wuta. Akwai irin waɗannan uwayen ko babu? Ko ta dake shi har ta yi masa lahani a jiki, ko ta bar yaro da kashi da famfas ya kwana ya wuni bata damu ta cire ba. Irin wannan matar ba za ta iya ba, to sai a ƙwace. Shine alƙudura. Haka kuma ko uba da kansa ya ce a bashi, ha, in ya zo fitawa zai ya ce a bashi ɗa, kuma maiwa bai ma yi aure ba, gwauro ne, a ina zai ajiye yaron? Kaga wannan ka san ba ƙudura. Haka kuma ya zama idan mace ce ba ta yi aure a gidan wani ba, in ta yi aure a gidan wani wanda bai da alaka da yaron, to ba za a bata ba, sai dai in shi wanda za a je gidansa ya yarda, shi ma uban yaro ya yarda. An gane? Waɗannan su ne sharuɗan da dole sai sun cika kafin ake ba mutum haƙƙin hadana. Sai abu na gaba shine idan aka ba wa mutum, zuwa yaushe ne take karewa wannan hadanar, wannan haƙƙin zuwa yaushe yake kaiwa? Mazhabar Hanafiya dukkan su dai malamai sun ce in namiji ne zuwa ya kai shekara 7, in namiji ne zuwa ya kai tamiz, ko shekara 6 in ji wasu, ko shekara 7 in ji wasu, da kai yadda yana da hankalinsa da zai iya gane abubuwa. Shi yasa a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zaɓi wanda kake so tsakanin uwa da uba. Shine nan malam ya ce a masaba a dubi wanda yaron wanda ya zaɓa. To amma idan mace ce fa, ba za a bata zaɓi ba. Idan ta kai shekara 7 ta koma gidan ubanta. An fahimta? In bata kai ba tana wurin uwarta, in ji wannan masabar ta Hanabila. An fahimta? Masabar Hanafiya su suka ce zuwa ta kai shekara 9 in mace ce. Su kuma masabar Malikiya suka ce kawai za ta ci gaba da zama wurin uwarta har sai an zo sai dai gidan miji ya raba ta da shi, saboda mace ce ai sai mace. Su Malikiya duk abin da take so har an zo aurenta da biki, sai an zo lokacin da za a yi aure sai ta zo gidanka, sai ka miƙa wa miji tunda kai ne waliyi. An fahimta? Shafi'iya suka ce tamyiz kawai, wanda ya fi daga cikin waɗannan shine a dubi wanne ne ya fi wa yaro maslaha. Daga dai shekara 7 ya yi sama, kar dai a ƙwace yaro ƙasa da shekara 7. Ana fahimta? Amma in yaro ya kai shekara 7, to wanne ne ya fi maslaha? Gidan uba ya fi, sai ya koma gidan uwa ya fi, ya zauna. An fahimta? Wannan shine abin da ya fi dacewa. Sai abu na kusa da ƙarshe shine mun faɗi abubuwan da suke hana ba za a ba mutum hadana ba, shine kafirci da fasikanci da kuma idan mace za ta yi aure. Abin da za mu faɗa na ƙarshe shine idan aka ba wa mutum hadana, to kar ya hana ɗayan da yake da haƙƙin shi kuma ganin yaron. Kar uba Yaro bayan an kai shekara 7 ya dawo wurinsa, shi kuma ya hana yaron kare rinka zuwa gidan uwar, ko a hana uwar ta zo ta gan shi, wannan haramun ne. Ana fahimta? Ba a raba tsakanin masoyi da masoyi, musamman kuma ɗa da uba. Kar uwa ta ƙwace yaron ta hana uban gani, kar uba ya riƙe yaron ya hana uwa ganin yaron. Waɗannan su ne abubuwan da lokaci zai ba mu dama mu faɗa. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, abin da ya zama kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.